له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي ومن تبعهم بإحسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin godiyar Allah, gashi yau mun sake haɗuwa a zama na biyu cikin darussan wannan majalisi na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, na darussan karatun Alkur'ani da tafsirinsa a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau 2 ga wata Ramadanin shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 19 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Kafin mu ci gaba da karatu, ga ɗan ƙarin update akan sanarwar da jiya muka fara na tashoshi da gidaje na watsa shirye-shirye waɗanda suke watsa wannan karatu, saboda waɗanda za su bi daga jihohinsu ko daga wuraren da abin ya shafa. Cikin waɗanda jiya ba mu ambata ba, akwai Eagle Radio, wanda za a sa shi ƙarfe 3 na yamma, 3 zuwa 4, wanda gidauniyar Wunti Alkhair, wadda take ta wato Dr. Bala Wunti suka ɗauki nauyi. Allah ya yi masa sakayyar alkhairi. Eagle Radio ne ƙarfe 3 na yamma. Sai akwai kuma na BRC2, wanda shi ƙarfe 3 shi ma na yamma, wanda Alhaji Tijjani ya ɗauki nauyi. Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya mun sanar da na jihar Borno, Peace FM na Maiduguri, amma an samu canji, a madadin Peace FM yanzu Star FM ne. Star FM Maiduguri, kuma lokacin ya zama ƙarfe 11 ne na safe, 11 zuwa 12, wanda Virtual Engineering Solutions suke ɗaukar nauyi. Allah ya musu sakayya ta alkhairi. Sai kuma jihar Yobe, Yobe Broadcasting Corporation, ƙarƙashin gidan rediyon jihar Yobe ɗin AM Station, su za su riƙa sawa ƙarfe 2 na rana. Wanda ya ɗauki nauyi shine abokinmu Dr. Abba Idris, Honorable Commissioner na Higher Education a jihar Yobe. Allah ya masa sakayar alkhairi, ya albarkaci aikinsa, ya sa ya gama lafiya. Sai kuma jiya mun sanar da Landmark FM Kwantagora, amma ban faɗi lokaci ba, ƙarfe 10 ne na yamma, na jihar Niger kenan, wanda Z&Y suka ɗauki nauyi. Allah ya musu sakaya alkhairi. Kamar yadda kuma su suka ɗauki nauyin na Albani TV. Lokacin na Albani TV shine ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 na safe. Sa'annan kuma na DITV Kaduna da jiya muka sanar, wanda Dr. Awal ya ɗauki nauyi, shi a madadin lokacin sahur da da ake sawa ƙarfe 4, yanzu ya koma ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Waɗannan shine update ɗin da suke hannuna a yanzu. Allah ya sa kaiya da alkhairi, Allah kuma ya tara mu a cikin ladar ko ba mu albarkar Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Isra, kuma mun yi karatu jiya ayoyi biyu: afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inathan innakum lataquluna qawlan azima wa laqad sarrafna fi hadha al qur'ani liyadhakkaru wama yaziduhum illa nufura. Yanzu za mu ƙara daga nan da yardar Allah. Alaramma Yazid Ibrahim Sambo, Allah ya maka albarka. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Na'am.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Na'am.
إنه كان حليما غفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul law kana ma'ahu aliha, ka ce da su, da a ce tare da Allah akwai waɗansu ababen bautan, kama ya ƙuluna, kamar yadda su suke faɗa suke riya cewa akwai waɗansu ababen bauta tare da Allah. Inda a ce akwai su, idan ai a yayin nan labtaghau ila dhil arshi sabila, da sun nemi wata hanya domin isa zuwa ga ubangijin al'arshi. Subhanahu wa ta'ala, tsarkinsa ya tabbata, ɗaukakarsa kuma ta buwaya, amma ya ƙuluna, ga barin abin da suke faɗa, ɗaukakarsa ta buwaya, uluwan kabira, ɗaukaka mai girma. Wannan ubangijin tusabbihu lahu samawati sab'a shine ubangijin gaskiya wanda dukkan sammai guda bakwai suke tasbihi gare shi, wal ardu, ƙasa guda bakwai su ma suke tasbihi gare shi, wa man fihinna, da dukkan abin da ke cikin su. Wa in min shay'in, babu wani abu ma cikin halittu wanda ka sani da wanda baka sani ba, illa yusabbihu bihamdihi, face shi ma yana tasbihi da godiya ga Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa fahimtar irin nasu tasbihin. Innahu kana haliman ghafura, lallai shi Ubangiji ya kasance mai haƙuri ne da juriya, kuma mai gafara ne, mai yawan gafartawa akan zunubai. Ayar da muka karanta a baya, Allah ya ƙalubalanci waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Yanzu kuma yana ƙalubalantar waɗanda suke cewa Allah yana da abokan tarayya. Waɗanda suka ce Allah yana da ɗa, ya ƙalubalance su da cewa da a ce Allah da gaske yana da ɗan, to ai hankali ba zai ba da cewa ya ba ku ɗan da kuke so, shi kuma ya riƙe ɗan da ba kwa so ba. Ai tunda ba a son mata a wurinku, ta yaya shi za ku ce yana da ‘ya'ya mata, ko kuma ku riƙe ‘ya'ya maza? Wannan ƙalubale ne da hankali zai iya nuna cewa ba zai yiwu a ce Allah yana da ‘ya'ya ba. Ƙalubale na yanzu kuma, Allah yana ƙalubalantar duk waɗanda suke bauta wa wani banda Allah. Waɗanda suke bauta wa Allah amma suna ba da rabon bauta ga wani ma. Sai ya zama akwai Allah akwai kuma wani. An raba musu aiki ne, Allah shine babban, amma akwai ƙanana ƙanana waɗanda sai an bi ta hanyar su su zama tsani, sai su kai bautar zuwa wurin Allah. Wannan shine irin tsarin shirka irin na kafiran baya. Kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi imani da Allah ai, amma suna haɗawa da shirka ne. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Sun yarda da Allah akwai shi kuma suna bauta masa, amma suna cewa ne ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Abin da yasa muke bauta musu shine saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah. Mu ai kazamai ne masu laifuka, muna da rauni, Da idan mu da kanmu muka ce za mu yi bautar Allah, ba zai karɓa ba. Su haka sai mu yi amfani da dutse da aka sassaƙa, saboda dutse baya laifi. Sai mu yi amfani da itace da aka sassaƙa, saboda bishiya ba ta laifi. Mu muna motsi, muna aikata ba daidai ba cikin dare da rana. Waɗannan suna tsaye a wuri ɗaya, ba sa saɓo. Don haka su sai su rinka nema mana ceto a wurin Allah. Wannan shine asalin dalilin da shirka ta zo. Ko waɗanda suka fara yin kafirci na shirka farko na zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, da ya musu wa'azi, suna cewa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghuth wa ya'uq wa nasra. Waɗannan allolin guda biyar, ai ba wai ba sun jefar da Allah gaba ɗaya ba ne, sun yarda da Allah, amma waɗannan su ne tsani zuwa wurin Allah. Shi kuma Allah baya son a masa tsani, sai dai a je gare shi shi kaɗai. Kuma in za a bauta masa, sai a bauta masa shi kaɗai. Sannan in za a kira shi, a kira shi shi kaɗai, kar a haɗa da wani. Fad'u Allah mukhlisina lahu dina. In za ku kira Allah, ku kira shi shi kaɗai. Kuma in za ku bauta masa, ku yi addini gare shi shi kaɗai. Ala lillahi dinul khalis. Allah baya son addinin da sai an bi ta hanyar wani. Kuma Allah baya so a ce wai wani shi zai cece ka a wurin Allah wanda ba Allah ne ya naɗa shi da kansa ba. Na fata an fahimta. Wannan duka shine asalin shirka da kafircin da annabawa suka yi yaƙi da shi. Kafirai na baya, kar ku ɗauka cewa fa ba su yi imani da Allah ba ne. Kamar yadda a yanzu ake ce ma waɗansu suna shirka, ko da suna faɗan la ilaha illallah, ba wa ba su yi imani da Allah ba ne. Sun yi imani da Allah, amma sun ce wane ma yana da rabo kaza, wane ma yana da matsayi kaza, wane ma idan ka roƙi Allah da kuma ka roƙe shi duk ɗaya ne, shi ma zai iya maka, saboda Allah zai maka saboda shi. To ba wani mutum a duniya da ya isa ya samu wannan matsayin. Allah ya riƙe komi a hannunsa, shine kaɗai ke bayarwa, shine kaɗai ke hanawa. Shi yasa Allah ya ce ka tambaye su, ma tad'una min dunillah aruni ma za khalaqu min al-ard. Akwai wata halitta ne da suka yi? Am lahum shirkun fis samawat? Ko akwai wata tarayya da suka yi da Allah wajen gina sama ko abubuwan da suke cikin sama? Ba su da shi. Sannan kuma ka tambaye su, waɗanda kuke kira koma bayan Allah ko kuke haɗa su tare da Allah, in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri, aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, qul hasbi Allah. Kace Allah kada ya ishe ni. To wannan shine ma'anar da zaka ji duk Ahlus sunna suna cewa ayi tauhidi, a kira Allah shi kadai, ba wai don saboda waɗanda suke kiran wasu koma bayan Allah ba su yarda da Allah ba ne. A'a, sun yarda da Allah ne, amma tare da wasu. To waɗannan tare din ne ake so a goge su, a kaɗe su, a murkushe su, a ture su, sai zama sai Allah shi kadai. Wannan shine asalin da'awar tauhidi. To shine Allah ya ce a tambaye su, qul law kana ma'ahu aliha, inda a ce akwai waɗansu koma bayan Allah da za su zama tare da shi, suna matsayi ɗaya ko yana sama suna ƙasa, amma suna da iyayen. Idan ai a yayin nan labtaghaw ila dhil arshi sabila, su ababan bautan su kansu da za ku ga sun nemi zuwa wurin Allah. Wannan zul arshi shine Allah, don Allah madaukin sarki shine wa huwal ghafurul wadud zul arsh al majid rafi'ud darajati zul arsh yulqi ruha min amri. Allah shine zul arsh. To sai Allah ya ce da sun nemi isa, bi ma'ana la talabu wa bataghaw al wusula ila Allah. To menene ma'anar wannan, da sun nemi isa zuwa wurin Allah? Wannan yana da tafsiri kashi biyu, duka daga magabata kuma duka daidai ne. Tafsiri na farko, tafsirin Abdullahi ibn Abbas da Sa'id ibn Jubair da waɗansu daga cikin magabata. Sannan kuma shine tafsirin da Ibn Kathir ya fi rinjayarwa, shine tafsirin da Abdurrahman bin Nasir Sa'di ya fi rinjayarwa da waɗansu cikin malamai na tafsiri na zamani, cewa da a ce akwai waɗansu da kuke gani su ma sun cancanci su zama tare da Allah, to ku sa ido ku gani, Allah da kansa ya ce na yarda, su da kansu za su ce ba su yarda ba. Labtaghaw ila dhil arshi sabila, da sun nemi Allah ya ba su dama su zama bayi, ba za su taɓa yarda a ce su zama Ubangiji ba. Bi ma'ana waɗannan itatuwa da kuke sassaƙawa su zama gunki, waɗannan duwatsu da kuke sassaƙawa su zama gunki, da Allah zai ce musu kun yarda kuma ku zama abun bauta tare da ni, da dukkansu sun risina gaban Allah.
Labtagau ila, da sun yi saurin isa zuwa ga Allah, su ce ya Allah, mu bayi ne, ba za mu taɓa yarda a haɗa mu tare da kai ba. Don haka su sun ce sun zama bayi, ta yaya ku kuma za ku ce za ku zama bayinsu? Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine yake daidai da fassarar ayar da can gaba za mu zo, ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhaba inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Ula'ika alladhina yad'una, waɗanda suke kiran su din ma, waɗancan din, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su ma suna neman isa zuwa wurin Allah ne. Ta yaya isa zuwa wurin Allah kai sai ka nemi isa zuwa ga wurin wani da shi ma nema yake yi? Ina fata an fahimta. Shi ke daidai da faɗin Allah a cikin Suratul Furqan, wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haula am hum dhallu sabil qalu subhanak ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Allah ya ce ranar da Allah zai tada su gaba ɗaya, ya tara su, sai ya tambayi su waɗanda aka bauta musu, sai ya ce da su a antum adlaltum ibadi haula, ku kuka batar da bayina waɗannan? Waɗannan ɗin sawa'un mutane ne ko aljannu ne ko waɗansu halittu ne sandararru kamar itatuwa, kamar duwatsu, ko masu bautar rana, ko masu bautar wane ne, sai Allah ya tambaye su, ce ku kuka batar da wannan, kuka ce su bauta mu, ku kuka batar da su? Qalu subhanaka, su ce ya Allah, sarki ya tabbata gare ka. Yau ba ku ga inda Allah zai titsiye Annabi Isa dan Maryama ba alaihi salam? Shi ma fa sai Allah ya tambaye shi, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai kace da su abota maka? Sai ce subhanaka, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in faɗi wannan ba. To waɗanda kuke cewa su ubangijin su ma ba suna nema a wurin Allah ne. Kiristoci suna ce Annabi Isa ɗan Allah, Annabi Isa kuma shi ma yana nema a wurin Allah. Na fata an fahimta. Masu shirka suna bautar waliyai da waɗansu da suke gani cewa su ma suna da rabo da kaso a kusa da Allah, ko suna da wani abu a fadar Allah, su ma ba suna nema a wurin Allah ne. Haka ku ba ku nema a wurin Allah, da ku da su duka bayi ne, ba wani da ya fi wani a wurin Allah, dukkan ku sunan ku bayi. Wanda ya fi wani a cikin ku shine wanda ya fi wani tsoron Allah. Wanda ya fi wani tsoron Allah kuma ba zai taɓa yarda a ɗauke shi a bashi matsayin Allah ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine tafsiri na farko. Tafsiri na biyu shine tafsirin da Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi daga cikin can tabi'ai da waɗansu daga cikin magabata kamar Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa, shine kuma tafsirin a cikin tafsirin Jalalaini da waɗansu cikin malamai na zamani, cewa wannan ayar abin da take nufi shine ka ce da su inda a ce akwai waɗansu koma bayan Allah waɗanda suke takara da shi, to ai da sun nemi su yi juyin mulki su ma su riƙe matsayin. Ai matsayin zama Allah babban matsayi ne, waye zai ga daman zai samu wannan kuma ya bari ana ba shi umarni? Ina fata ana fahimta. Bi ma'ana da a ce akwai waɗansu da za su zama koma bayan Allah, kana ji za a taru a zama alloli da yawa? Ai za a yi rikici a nan duniya ma akan mulkin garinku ake rigima, wane ya ce dole sai shi, yana iya kashe ko nawa ne, yana iya sa a kashe kuma ko mutane nawa ne domin ya zama shi kaɗansa. Kuma duk wanda ya fito ya ce ya yi tawaye shi ma shugaba ne, dole sai dai wannan ya yaƙe shi ya kashe shi, saboda ba za a taɓa samun shugaban ƙasa guda biyu ba, ba za a taɓa samun wani ya yarda a ce sarki guda biyu ba, ba za a taɓa samun liman guda biyu ba, dole a samu ƙwaya ɗaya. To shi mutum ya ga yana da damar da zai zama Allah sai ya bari. Ina fata ana fahimta. Shine Allah ya ce idan inda a ce akwai wani ma'ahu tare da Allah, labta kauda sai su taru duka sai su nemi su yi juyin mulki, da ka ji ana faɗa a sama. Amma tun da ka ji shiru, to la ilaha illallah, shi kadai ne, ba wanda ya isa ya takara da shi. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar tafsirin idan labtaghaw ila dhil arshi sabila, bi ma'ana la talabu taghalluba wal muqatalata inda dhil arshi hatta yaghlibu alayhi wa yastawlu ala mulkihi. Da sun yi ƙoƙarin su yi fada don su kwaci mulkin. Wannan yana daidai da faɗin Allah madaukakin sarki.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a cikin sammai ko a cikin ƙasa akwai wani ubangijin banda Allah, la fasadata, ai da sama da ƙasa za su ɓaci, saboda zai shagaltu ana ta faɗa da wane har abubuwa su tsaya a duniya, ba a yi ruwa ba, har wuta ta kama bai ce ta tsaya ba, ta cinye gari, har wane yana buƙatar numfashi iska ta ƙare ba a ba da iska ba. Ina fata ana fahimta. Har ya zama ya ce a kashe mutane, mala'ika bai samu attention ɗinsa bai ta kashewa har sama da wanda aka bashi list. A ce wance za ta haihu, lokacin haihuwa ya yi, Allah bai ba da oda ba. Ai da ya je ya shagaltu yana ta fama da waɗancan, sai abubuwa su rikice. Ka taɓa ganin al'amuran duniya su rikice? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ashe shi ɗaya ne. Saboda inda ya shagaltu yana faɗa da waɗansu, da zai yi ta ƙoƙarin mamaya, sannan da an samu wani wurin sai su balle, sai su ce mu muna tare da ubangiji wane. Amma tun da ka ji shuru, to ka san ba wani sai Allah shi kaɗai. Jama'a an fahimta? Shine ma'anar labtaghaw ila dhil arshi sabila. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa wannan duniyar tasa ce fa shi kaɗai wallahi. Kuma kai kanka da ganin yadda duniyar nan take gudana, ka san Allah ne kaɗai yake gudanar da ita. Saboda inda akwai damar da wani zai iya riƙe wani abu, wallahi da duniyar nan ta rikice. Ko mu kanmu bil adama fa, ba ma wani ba, da a ce mu bil adama za a samu wani a bashi riƙon arzikin duniya, a ce sai kun yi biyayya kafin a baku, in kuka yi tawaye ba za ku sha iska ba. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum. Allah ya ce da a ce ku kuke ci da duniya, wallahi da kun riƙe kun daina ciyarwa. Ma ubangijin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aita ma da anfaqa mundu khalaqa samawati wal ard. Yanzu zaka iya lissafin budget din abin da Allah ya kashe tun daga ran da ya halicci sama da ƙasa. Da ya halicci sama da ƙasa fa yayi sauran halittun suna cike suna cin arziki. Daga baya ya turo mutum ɗaya da shi da matarsa, su biyu kaɗai, suna haihuwa, yana ci gaba da ci da su, yana ƙara arziki. Har yanzu duniyar ta zama tana da mutum biliyan 8, amma ba a taɓa jin wani gari sun rasa abin da za su ci, mutanen garin duk sun faɗi sun mutu ba. Allah bai taɓa mantawa da kowa ba. Wannan ya nuna shi kaɗai yake yi, kuma nasa ba zai taɓa ƙarewa ba. Don haka wannan shi zai nuna tunda Allah ke gudanar da kauni shi kaɗai, to bai kamata ko kuma ku ɗauki haƙƙinsa na bauta masa da risinawa gare shi shi kaɗai kuma ku haɗa tare da wani ba. Wani me ya muku? Ba abin da ya muku. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard. A cikin sama da ƙasa ko ƙwayan zarra babu nasu, nasa ne gaba ɗaya. Wa ma lahum fihi ma min shirk wa ma lahum minhum min zahir. Saboda haka wannan shine ma'anar idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. To a yayin nan da sun nemi isa zuwa ga ubangijin al'arshi, ko su nemi su ture shi su ƙwace al'arshin, ko kuma a ce ana ta rigima a sama, abubuwa sun ƙi daidaita, ku jira sai abubuwa sun daidaita za a dawo kanku. Alhali Ubangiji shi kadai, inna Allaha la yanam wa ma yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma bai ma kamata a ce yayi bacci ba. Shine wanda ke shimfiɗa arziki, shine wanda ke shimfiɗa adalci, shine wanda ke kula da bayinsa. Ba abin da yake faruwa a duniyar nan, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ko ganye ne kake gani akan bishiya kana wucewa sai kaga ta faɗo, wallahi Allah ya san da ganyen kuma ya san za ta faɗo. Wala habbatin fi zulumatil ard, ko wata ƙwaya inda zaka tona cikin ƙasa a je rijiya sai da aka je can ƙasa ƙarshe sai ka ɗan ɗebo taɓo sai ka iya ɗaukan ƙwaya ɗaya kai haka, Allah ya san da zamansa a cikin duhun ƙasa. Wala ratubin, wannan ƙwayar da ka gani jiƙaƙƙe ne, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face akwai rekod ɗinsa a cikin littafin Allah. Yanzu ubangijin da yake wannan kula da duniyar, ba wani abun da yake faruwa ba tare da yana da rekod ɗinsa kuma shi ke gudanar da shi yadda yake so ba. Yanzu ka bar shi kuma ka ɗauki wani, ka yi tunanin akwai abun da zai gagara wai sai ka haɗa da wani. Ballantana ka ga mutum ya ja tsaya a kabarin wani wanda Ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Amma mutum ya tsaya yana roƙon sa, yana cewa ya basu, don Allah ya ji tausayin su, akwai matsala kaza ya warware. Na rantse da Allah, kafin ya mutu akwai matsaloli, kuma ya gamu da babbar matsala ran da zai mutu. Inda a ce yana da damar da zai haka, da har yanzu yana nan. Mutumin da bai iya cewa Allah ya bar shi ya kai zuwa yau ba, sai yanzu ne zaka ce masa ya cewa Allah ya yi kaza maka kai? Allah baya komi don wani, sai dai Allah ya yi don kansa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shine mai sama, shine mai ƙasa, kuma lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna. Da su sammai da ƙasai da abin da ke cikin su duka nasa ne shi kadai. Jama'a, mu yi tauhidi ga Allah. Wannan shine ma'anar wannan ayar, idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Sai Allah ce subhanahu wa ta'ala uluwan kabira. Ɗaukakar Allah da tsarkinsa ya tabbata, ɗaukaka mai girma, amma ya ƙulu barin duk abin da ake faɗa. Abin da wannan yake nufi shine, idan ma kun ce ba za ku yadda ba Allah yana da ɗa a can baya, ko kun ce ba za ku yadda ba, ko ba za ku bauta wa Allah shi kaɗai ba sai kun haɗa shi da wani, wannan magana ba za ta rage masa komai ba, kuma ba za ta cutar da shi ba, subhanahu, saboda ya riga ya tsarkaka. Kuma wannan magana da kuke faɗa ba za ta rage masa daraja ba, don shi ta'ala ya riga ya ɗaukaka, ya bunƙasa, ya buwaya, ya fi ƙarfin kowa. In kaga ka ci gaba da yi, shi ya barka ka yi, yana kallon ka ne ka gama. Qul tamatta bi kufrika qalila, ci gaba da cin kasuwarka akan kafircinka, innaka min ashabin nar, kai kana cikin yan wuta. To shine subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'a. Wannan Allah shi kadai din shine wanda sammai guda bakwai gaba ɗayansu suna masa tasbihi. Wal ardu, kasai guda bakwai duka suna masa tasbihi. Wa man fihinna, abin da ke tsakanin su ma, abin da ke cikin su ma duk suna masa tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbiha. Abin da yasa ba kwa jin tasbihi shine ba za ku iya gane tasbihin su ba. Innahu kana haliman ghafura. Lalle Allah mai yawan haƙuri ne. Yanzu ubangijin da dukkan sammai suke masa tasbihi, dukkan ƙasai suke masa tasbihi. Yanzu don Allah, in ɗan adam, bayan Allah ya ce baya son shirka, shi kuma yana yi, Allah yana ce subhanahu, ya tsarkaka, sai ce kar ku yi, kuka ce dole sai kun yi, ƙasa kuma tana masa tasbihi, sai Allah ya ce kama mun shi, ina za ka je? Sai Allah ya ce sama danne mun shi, ya za ka yi? Sai Allah ya ce wa dutse wabce mun shi, ina za ka je? Allah ce duk abin da ke cikin sama da ƙasa bawan Allah ne. In Allah ya ga dama sai Allah ya faɗi wani daga cikin bayinsa, nema ma suke ba da Allah zai ba su su yi aiki a kanka. Amma Allah ya ce ya bar su, sai ce ku ci gaba da mun tasbihi, ku bar su su yi ta yi, za su zo su same ni. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Kalla saya'lamun, thumma kalla saya'lamun. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Allah ya ce ku bar su, za ku zo ku sani. Lokacin sanin bai yi ba. Allah maɗaukakin sarki yana da haƙuri, shine ma'anan innahu kana haliman gafura. Haƙurin Allah ya isa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da a ce abinda mutane suke yi daga sun yi sai Allah ya kama su, bai da haƙuri da juriya da kamewa. To Allah maɗaukakin sarki ya ce ma taraka ala zahriha min dabba, da duk duniya ba ko abu ɗaya da ya rage. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Sai dai Allah yana jinkirta musu ne, akwai lokacin da yace shine za su zo. Fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Idan lokacin ajalin su yayi, to nan ne zaka tabbatar haƙiƙa Allah yana gani ashe akan abin da bayinsa suke.
Haka duk abin da kaga bayi suna yi a yanzu, kana gani kamar yanzu me yasa Allah ya bar waɗannan suna yi? A'a, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kar ka ɗauka Allah ya rafkana ne. A'a, inna ma yu'akhiruhum li yawm. Allah yana jinkirta musu ne, akwai wata rana tana zuwa. To shine ma'anan walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da Allah ya yanke masa lokaci. Shi Allah baya da gaggawa akan abin da ya sa, saboda shi yana ganin wannan ɗin da kuke gani kamar da nisa, shi a wurinsa kusa ne. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. To cikin waɗannan ayoyi akwai darussa da yawa. Darasi mafi muhimmanci shine darasin tauhidi, darasin kaɗaita Allah, kaɗaita Allah a cikin dukkan harkokinsa. Allah Maɗaukakin sarki bai da abokin tarayya, kuma Allah Maɗaukakin sarki baya da wanda ya taya shi komi, shi kaɗai ya yi kayansa. Inda a ce akwai wanda zai iya yin tarayya da shi ya taya shi, to da kaga wani ya taya shi akan halitta, da sai Allah ya ɗan yaga masa wani abu. Saboda haka harkar siyasa take, ko da kana adawa da mutum, ko da baka yin sa, in ya taya ka aka yi gwagwarmaya da kai aka kafa gwamnati, dole ka san masa wani abu ai. To Allah ba wanda ya taya shi ya kafa gwamnatinsa. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗansa ne ya komi. Allah ya maɗaukakin sarki ya ce a tambaya, shin waɗanda kuke gani kuna kiransu koma bayan Allah, babu wani daga cikinsu wanda ya taimaki Allah ko yake da mulkin wani abu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa? Duk wanda kake gani a wannan duniyar aka ɗauke shi, aka kambama shi, har aka ba shi matsayi irin na Allah, zuwa fa ya ga duniyar nan, wata ƴa mace ce ta haife shi ya shigo duniya kamar yadda ake haihuwar kowa. Har kawai don ya tashi ya bunƙasa, ko ya ga Allah ya bashi wani abu na mulki, ko ya ga Allah ya bashi wani abu na ilimi, sai ya ɓatar da mutane, sai ya mai da su su zama bayinsa ba bayin shi Ubangiji ba. Ta yaya zaka ce Allah zai bar wanda ya tafi haka kawai? Ba yadda za a yi mutum ya yi takara da Allah kuma ka ce Allah zai bar shi a zauna lafiya. Ba yadda za a yi wani kuma ya yi wa Allah tawaye, ya bi wanda ya yi takara da shi, kuma ka ce shi ɗin Allah zai bar shi. Magana akan tabbatuwar ilahantakar Allah shi kaɗai, wannan fa shine red line a musulunci wanda ba a taɓa ɗaga ƙafa a kai. Ka dubi irin tsananin gafara da tausayi irin na Allah. Ba yadda za a yi wannan gangan jiki da Allah ya gina shi, ya sa kashi a ciki, ya lulluɓe shi da tsoka, ya sa fata, ya sa jikinsa da laushi da kyau, gashi ya tsira a nan, ya tsaga ƙofofi a jikin mutum, ya sa ɗan adam yake da kyan gani, ya ba shi duk wannan. Kuma Allah ya bari wai shi kaɗan sai wannan, kuma ya bari mutum ya riƙa haɗa shi tare da wani, kuma ka ce wai maganar za ta tafi haka kawai. To kuma ba yadda za a yi Ubangiji duk wannan rahamar tasa da ya maka wannan ya ɗauke ka kawai ya babbaka a wuta, kuma ce ba za ka sake fita ba har abada, ka ce wa maganar mai sauƙi ce. Ai ka san babbar magana ce. Duk abin da ka ji Allah ya ce inna Allah la yaghfir, haƙiƙa Allah baya gafartawa an yi shirka bai, idan dai shirka za a yi da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Irin waɗannan ayoyi dukkansu ina daɗa tabbatar muku ba wanda yake yawan karanta su sai dai Ahlus sunna, in dai ya karanta ya fassara kuma ya bayanin su dalla dalla domin a yi aiki da su. Waɗanda ba Ahlus sunna ba sai dai su yi kira'a su a Alƙur'ani su wuce, ko kuma su karanta su haka kawai a fassara sai a wuce, amma ba za su ɗauke shi da nuna jinjina da kambama al'amarin abin da ya shafi shirka ba a ɓalo-ɓalo, saboda in sun ce za su yi haka zai taɓo su su da kansu, saboda su ma sun ɗauki wane da wane da wane sun bashi matsayin Allah. Idan kana so ka gane haka, in kai baka gane ba, ka dubi yadda suke yi wa kaburbura, ka dubi yadda suke tsayawa su gurfana su risina a gaban kabari, irin yadda kake yi in ka shimfiɗa darduma in bayan ka yi sallah azhar. Irin haka zaka ga su kuma suna yi wa wani, kuma yana kwance a cikin ƙasa, bai san me suke yi ba, In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, baya jin abin da yake yi. Amwatun ghairu ahya, matattu ba rayayyu ba. Amma mutum ya zauna, fa nadhallu laha akifin, kuma ya dukufa yana tabauta. Wannan aikin shine abin da ake ce shirka din, shine kuma abin da Allah ya ce ba zai taɓa yafe shi ba. Kuma ko kafi kowa sallah, kafi kowa sadaka, kafi kowa hajji, kafi kowa azumi, kafi kowa yawan zikirin Allah, da zikiri aka haife ka, da zikiri ka mutu, na rantse da wanda raina yake hannunsa, idan ka mutu kana shirka, kai dan wuta ne, kuma ba za ka sake fita ba har abada. Ubangiji na ne ya faɗa a cikin wannan ayar da muka karanta. In kuma ba haka ba ne, ka karanta ka ce fassarar ba haka ba ne. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaghfiru, baya gafartawa, an yushraka bihi, a yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, yana iya gafarta abin da yake ƙasa da haka, liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Wannan ayar ba haka ba ne fassararta? To wancan din ba shine shirkan ba? In ba shine shirkan ba, to menene shirkan? Kuma Allah madaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billah, haƙiƙa duk wanda yayi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to tabbas Allah ya haramta masa aljanna. Ba a waje zai zauna ba fa, wa ma'wahu nar, makomarsa ita ce wuta. Allah ka tsare mu da shirka. Wannan ai ya isa wa'azi akan qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Wannan yana nuna mana yadda Allah yake tsarkake kansa da kansa. Bayan Allah ya tsarkake kansa, sai ya ce a cikin sama da ƙasa ma ana masa, ana tsarkake shi. Don haka don ƴan waɗannan tsirarun suna shirka su ba zai cutar da komai ba, ko a cikin bayin su nawa ne in ka kwatanta su da su da sauran bayin Allah waɗanda dukkansu suna yin tasbihi, sai dai ku ne ba kwa jin tasbihin su. Waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa dukkan abin da ke cikin halittun Allah, dukkansu suna yi wa Allah tasbihi. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Kowa ya san yadda yake tasbihi. Allah ne ya san yadda suke yi, su ma sun san yadda suke masa, amma ku ba kwa ganewa. Wani lokaci ‘yan binciken sama jannati sukan ɗauko wani abu a can cikin sararin subhana, sai ce sun ji wani motsi na rukukin wani abu. Ana jin wani motsi, amma a irin wurin da space ne, ba komi a wurin, amma ana jin motsi. Motsin me ake ji? Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Shi Ubangiji madaukin sarki, in ka gana ma ka bauta masa, in ka gana ma kar ka bauta masa, akan ka kai. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum. In kun ce za ku kafirce, Allah ya wadatu. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Allah madaukakin sarki ya sanya cewa dukkan halittu suna masa tasbihi. Wannan ayar tana nuna muhimmanci da girman tasbihi a wurin Allah. Kuma ayar ta nuna kowa ma yana yi, mu ne kawai a cikin mutane da cikin aljannu aka samu waɗanda su ba sa wa Allah tasbihi, saboda su ba su ɗauki Allah kamar yadda sauran halittu suka ɗauke shi ba. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah irin yadda Allah ya cancanta a girmama shi ba. Mala'ikun Allah su ne mafi girma daga cikin halittun Allah da muka sani, mafi daraja. Amma babban aikinsu shine kullum suna tsarkake Allah. Su da kansu suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Allah madaukakin sarki ya ce har duwatsu su ma suna yi wa Allah tasbihi. Inna wasakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Isbir ala ma yaqulun wadhkur abdana Dawud dhal aid.
Innahu awwab. Inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashyi wal ishraq wat tayra mahshuratan kullun lahu awwab. Tsuntsaye ma shine Allah ya ce wa tayru safat, da tsuntsaye in ka gansu sun yi sahu sahu suna tafiyan nan, kai ka ɗauka suna tafiya za su tafi harkar su ne, suna tafiya suna yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihum, sai dai ku ba kwa gane ya suke yin nasu, amma su sun san Allah. Allah ya ce ba ma waɗannan ba, a raduwa ba, in kana jin rukuki na araduwa ana kuku kuku za a yi ruwan nan, wannan abu ma yana yi wa Allah tasbihi. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu as-sawa'iqa fa yusibu biha man yasha. Don haka Allah Maɗaukakin sarki tasbihi gare shi shine abincin dukkan halittu waɗanda ba cin abinci suke yi ba. Wannan abinci ne abincinsu, kamar yadda kai kake numfashi kake rayuwa, su kuma tasbihi da ita da shi suke rayuwa. Kuma wannan ayar tana nuna cewa ƙwaƙwalwar ɗan adam tana da iyaka, ba komai ne ɗan ƙwaƙwalwar ɗan adam take idraki ba. Yanzu ɗan adam baya iya gane ƙarfe yana da rai, ba zai taɓa ba, hankalinsa ba zai iya bashi wannan ba, ba zai iya bashi wa dutse da ƙasa da ruwa da iska suna da rai ba. Amma gashi Allah ya ce suna tasbihi. Ina fata an fahimta. Ya ce duwatsu suna tasbihi. Ashe dukkan halittun Allah kowanne yana da rai, amma irin nasa ran wanda yake tsakanin shi da Ubangiji. Mu iyakan namu ran kaɗai muka sani, ran aljanu ma ba mu sani ba, ba ma iya ganin su. Sai iya namu kaɗai muka sani, sai dabbobin da muke gani. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki shi ne Ubangijin su, kuma shi ya san suna da nasu ran, kuma suna da irin nasu hankalin na alaƙa tsakaninsu da Ubangiji. Kai ka ɗauke su ba su da hankali, su kuma suna da hankali su a nasu hankalin su ne ma yasa law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da a ce za mu saukar da wani alqur'ani akan dutse ne, da sai ka gan shi ya dagargaje saboda tsananin tsoron Allah. Ashe yana da hankali. Amma duk wanda za a karanta alqur'ani a yi irin wannan wa'azin, shi bai ji komi ba, yana da hankali? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Yana da zuciya ne kawai a ciki, amma wofi ne, ba zuciyar ba ta da hankali. Sa'annan kuma wannan ayar tana nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama yi masa tasbihi da ya ce kowa yana yi. Mu me yasa ba za mu shiga cikin masu yi ba? Yana ɗaya daga cikin mafi darajar abin da za ka yi shine ka zama cikin masu yawan tasbihi ga Allah. Halittun Allah da ‘yan ƙanana, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna a sunnarsa a addinin Musulunci an haramta kashe ƙwari, shine saboda karkarin ka kashe masu yi wa Allah tasbihi. In ka kashe kiyashi wanda ba cizon ka zai yi ba, ka kashe tsuntsuwa wanda ba ci za ka yi ba, ka kashe duk wani abin da ba cutarwa yake yi ba, to wannan kashewar da kake ka hana wani ya ci gaba da yi wa Allah tasbihi ne. Haka ya tabbata cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wata rana tururuwa ta ciji wani annabi cikin annabawan Allah. Da ya ji zafi sai ya ce, "Ku ƙona gidan tururuwan nan gaba ɗaya." Sai aka ƙona gidajensu duka, tururuwan sai suka mutu. Sai Allah ya masa wahayi, sai Allah ya ce da shi, "Tururuwa ɗaya ta cije ka, kai kuma ka ƙona dukkan ƙauye da garin tururuwa, al'umma guda cikin al'ummomin Allah masu tasbihi ga Allah." Annabin Allah fa aka gaya masa haka saboda muhimmancin tasbihi. Ya ce, "A harakta ummatan min al'umami tusabbih?" Akan ƙwaya ɗaya ta cije ka sai ka ƙona al'umma guda mai yi wa Allah tasbihi. Wannan akwai darussa da yawa a cikin wannan hadisi. Darasi na farko shine ba a kashe abin da bai cutar da kai, saboda yana tasbihi ga Allah.
Ta yiwu kuma ya fi kama a wurin Allah. Idan kai ɗan wuta ne, kai banza ne, lahira kai da kanka zaka ce kana so ka zama shi, saboda a kuntu turaba, a mai da kai ƙasa irinsa, ko ba za ka zama ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna mana shine kar ka yi ramuko akan wanda bai yi maka ba. Wani ya kashe ka, sai ka ce za ka rama akan ƴan uwansu saboda shi ya ji haushi. Idan a cikin tururuwa wani ya kashe wanda bai kashe ba, Allah ya aiko an yi masa magana, kai ya za ku kare da Allah idan wani ya kashe maka ɗan uwa, kai kuma sai ka kashe ɗan uwan wancan wanda shi bai ji ba bai gani ba? Me ɗan ta'adda za su ce a gaban Allah, waɗanda za su ce gwamnati ta zalunce su, bata musu kaza ba, ba a musu kaza ba, an kashe musu wane, an kwashe musu shanu, sai su je gari gaba ɗaya su ƙone, su kashe, su yi ta'addanci, wa yuhlikul harsa wan nasl? Me za su ce wa Allah akan abin da mutanen ƙauye da mutanen garuruwa waɗanda su ba su ji ba, ba su gani ba, ba su musu komai ba, su danne su, su musu yankan rago, su harbe su da bindiga, su ƙona su da wuta, su kashe su da wuƙa, su kwashe dukiyarsu? Ba su suka yi maka ba, ka yi wa wani. Wanda ya maka, famani itada alaikum fa'tadu alaihi, wanda ya maka ka masa, bi mithli ma tada alaikum, gwargwadon yadda ya maka, kar ka wuce. Shi ma in ka wuce sai Allah ya tambaye ka, to yayi wanda shi kuma bai maka ba? Allah ka tsare mu. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa sun nuna mana cewa a lokacinsa fa, saboda lokaci ne na zamani na gaskiya da gaskiya, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wallahi ana cin abinci yana tasbihi in muna cin sa. Wannan hadisi ne cikin Sahih. A cikin wannan dogon hadisin da ya bayani ranar da aka ga mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya sa hannunsa a cikin ruwa, sai ga hannunsa ya zama yambu, ya zama kamar maɓuɓɓugan ruwa, kamar famfo a tsakanin yatsunsa suna ta fitar da ruwa, ruwa yana ta taruwa, ana ta ganin ruwa mai kyau. Yadda zaka ga bakin famfo ka buɗe da gudu, haka hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta fitar da ruwa ta duka bakin yatsunsa. Ruwa ya taru, kowa ya gama amfaninsa da shi, masu sha, masu wanka, masu alola, aka gama har aka guzuri da ruwan. Sai ce to ba wannan ne kaɗai ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cin abinci ma muna jin abincin yana tasbihi. To a ce har abincin da aka dafa ya sha wuta amma yana tasbihi ga Allah, kai kuma da ka dafa shi kai kuma baka yi wa Allah tasbihi ba. Shi yasa Allah don ya nuna muhimmancin tasbihi ya nuna a cikin Alkur'ani a yi tasbihi ta kowane siga da magana da yadda lafazi na zance ke tabbata, da fi'ili madi, da fi'ili mudari'i, da fi'ili amri, da masdar duka. Kuma surori na Alkur'ani har guda bakwai Allah ya buɗe su da cewa a fara, ya fara buɗe su da tasbihi. Na farko ita ce wannan surar, Suratul Hadid, Suratul Hashr, Suratul Saf, Suratul Jumu'a, Suratul Taghabun da Suratul A'la. Allah rama yi mana.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Na'am.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ɗaya.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Biyu.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Uku.
يسبح سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Sabbaha lillah. Hudu.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك.
A'a, tukunna.
Yusabbihu lillah.
الملك القدوس العزيز الحكيم.
Sake ta.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Biyar.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير.
Shida, ai ka cire
سبح اسم ربك الأعلى.
Barakallahu fi. Waɗannan a cikinsu duka sai da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a yi tasbihi ta ɓangaren fi'ili madi sabbaha lillahi, fi'ili mudari'i yusabbihu lillahi, fi'ili amri sabbih isma rabbikal a'la, da kuma masdarinsa ko kuma alfi'ilul mutlaq, abin al-maf'ulul mutlaq, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram. Wannan yana nuna muhimmancin tasbihi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Abu Dharr, ala ukhbiruka bi ahabbil kalami ila Allah? Shin ba zan gaya maka ba ta kalma ce magana, in dai magana za ka yi wadda ta fi a wurin Allah, wadda Allah ya fi son ta? Abu Dharr ya ce, bala ya Rasulullah, akhbirni bi ahabbil kalami ila Allah, gaya mun magana da tafi kowace a wurin Allah soyuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahabbul kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, su ne kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman. Kalmomin da suke da sauƙi akan harshe amma suke da nauyi akan mizani, kuma Ubangiji mai rahama yake son su. Subhanallahi, saboda yadda girmanta yake sai ta zama kamar ita ce jagora a zikiri gaba ɗaya. Shi yasa Allah yake adafinta akan zikiri, sai zama ataful khasi ala al'am. Ita ma zikiri ne ai, amma sai Allah ya faɗe ta bayan ya faɗi zikiri, saboda ita a cikin zikiri ta musamman ce. Ya ayyuhal ladina amanu uzkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ai sabbihuhu shi ma uzkurullaha ne. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. Kaga tasbihi kuma ga zikiri. Ai tasbihin ma zikiri ne, amma saboda tasbihi na musamman ne a cikin zikiri sai aka fara da shi kafin aka faɗi zikirin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa tasbihi yana iya zama ma madadin ibada gaba ɗaya, ko a ce sallah gaba ɗaya sunanta tasbihi. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Yin sallah ma sai aka kira ta tasbihi. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Kuma Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yin zikiri ko yaushe da yin tasbihi, saboda tasbihi lallashi ne ga zuciya. Duk wanda yake da kuncin zuciya, duk wanda ransa ya ɓaci ya kai makura yana nema ya ji sanyi a zuciyarsa, duk wanda wani abu ya bakanta masa rai, duk wanda wata damuwa ta dame shi yana neman ya samu comfort, yana neman ya samu sauƙi kar jininsa ya hau, to ita ce subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, sai ya ji ya sauka, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda za su ɓaɓɓata maka rai, waɗanda za su gaya maka maganganu da za su bakanta maka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mun sani zuciyarka tana kunci, Ƙirjinka yana kunci idan aka gaya maka bakar magana. Sai Allah ce fasabbih bihamdi rabbik, kai ta tasbihi kana ce subhanallahi wa bihamdi, zaka samu sauƙi. Wa kun minas sajidin, sai kai sallah. Waɗannan abun guda biyu, kai nafila raka'a biyu, kai ta tasbihi, ko me damuwarka a cikin zuciya za ta yi sanyi. Shi yasa Allah ce isbir ala ma yaqulun wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Kai ta tasbihi ko yaushe, shine zai taimake ka wajen haƙuri. Isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ga duk abin da aka ga maka bakar magana. To abin da zai taimake ka kai haƙuri shine wasabbih, kai ta tasbihi ko yaushe. Jama'a, mu riƙe wannan lakanin, yawan tasbihi yana kawo sanyin zuciya, sannan kuma yawan tasbihi yana kawo tarin lada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina sama'i wal ard, suna cika abin da ke sama da ƙasa. Shi yasa ta zama jagora akan zikiri. In aka zo yin zikirin za a yi na bayan sallah, kowace sallah, sai ka ji an ce a fara da subhanallah kafin alhamdulillah, Allahu akbar. Duk da cewa duk wanda ka fara da shi yayi, amma galibi subhanallah da shi ake farawa. In za a yi subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Idan aka zo yin zikirori na waɗanda ake yi kafin a yi bacci, subhanallah da ita za a fara. Idan aka zo cikin sallah, farko farkon abin da ake fara budewa da shi a sallah tasbihi ne, du'a'ul istifta, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. A tsaye tasbihi. In an sunkuya a ruku'u tasbihi, subhana rabbiyal azim. In an kifu an yi sujada tasbihi, subhana rabbiyal a'la. In aka gama sallah an yi sallama, shi kuma a sake ce subhanallahi wa bihamdi. Idan an idar da sallah ta farilla a yi subhanallahi subhanallahi 33. In an ida sallah ta nafila ko ta wuturi a ce subhanal malikil quddus. Wanda ya nuna da tasbihi shine jagora akan dukkan zikirori galibi waɗanda ake yi da tasbihi ake farawa kuma da tasbihi ake karewa. Shi yasa idan aka gama komai aka tafi aljanna, to abin tasbihi, abin zikiri na 'yan aljanna duk lokacin da za su yi zance da Ubangiji, da'awahum fiha subhanaka Allahumma. Duk lokacin da za su zanta da Ubangiji, da za su nema a wurin Allah shine su ce subhanaka Allahumma. Haka da ita aka fara, da ita za a gama. Ita ce farko, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Sannan da ita ake karewa. Ni ma da ita za mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.